Gani yadda mabiyansa suke ta ƙaruwa? Yanzu haka suna ta yaɗawa wai Yesu zai iya tada matattu.
Idan malamin nan ya fi ku karɓuwa, mutumina, wannan matsalar ka ce Nashon, ba ta Roma ba.
Amma wasu na kiransa Yesu Almasihu, mai ceton mu mutane.
Kana ta nanatawa.
Idan suka fara kiransa sarki fa, za a sami tawaye. Hakan ba abin damuwa ba ne ga Roma?
Kalmar har abada, kalmar dukan duniya, zancen gaskiya na har abada. Superbook.
A sanya amulfayan da sifikun a cikin motar. Kada a manta da takardun muzikan. Mu je!
Chris, ya kamata kana ɗakin karatu tun ɗazu. Me ka...
Ah, Chris na can.
Haka ne, hankali Tommy, kada ya faɗi.
Sannu, Billy.
Babban goge.
Saura menene kuma? Chris Quantum, me kake yi?
Gizmo, yi aikinka mana.
Eh, 'yan mata, ko kina da tikitin shiga ciki?
Kai Giz, me kake yi?
Ai, na ji daɗi Joy. Chris ya zaɓe ni manajan ƙungiyarsa.
Tun da ƙungiyata ta ci gasan nan na shahararrun 'yan rawa na duniya, sai harka ta ƙara min yawa a matsayina na sarki.
Sarki? Sarkin me?
Sarkin rock and roll mana. Kai, gaskiya sarauta na da kyau. Kin san bai kamata fitacce ya dinga haɗa kai da 'yan ƙanana-ƙananan yara ba. Kin fahimta ko? Ɗan ƙara gudu, Gizmo.
To, shikenan. Gizmo, ci gaba.
Wai, wai, Gizmo, dakata! Joy, baki san wanda kika rena ba. Yanzu kin san cewa ni ne sarkin
Littafin ƙwarai.
Littafin ƙwarai, tsaya, za a nuna na TV, ba za mu iya. Wai,
Zan kai ku zuwa wajen sarki na ƙwarai, wato Ɗan Allah.
Rebel ɗan birnin yi waƙan duka.
Ka samu natsuwa, Giz. Ko za ka gaya mana ina muke?
Na'urata ta nuna muna Baitanya, 'yan mil daga Urushalima, ƙarni na farko. Ga wani mutum ya tara jama'a.
Eh, mu taru a nan. Abokina, malamin nan Yesu shine Masiyan nan.
Menene Masiya?
Bayani ya nuna Masiha kalmar Ibraniyanci ne na zaɓaɓɓe, sarkin da Allah ya zaɓa, wanda wata ran zai zama babban sarki na gaba ɗaya.
Yawwa, gayan nan basarake ne na ƙwarai. Ai, irin mutanenmu kenan.
Mutanenka? Haba Chris, wannan fa karni ne na farko a garin Urshalima. Ba mu san kowa a nan ba.
Zan bincika fitattu a ƙarnin farko. Sikana ta nuna mutumin can Simon Bitrus ne, almajirin Yesu Banazare. Kuma Yesu ya kusan zama fitacce, dukan duniya za ta san shi.
Daidai ne, mu je gayu.
Lokacin da na ga ƙafata bisa ruwa, nan take na gano cewa ba abin da ya riƙe ni bisansa.
Dubi, bari in taimaka maka, Bitrus.
Yawwa, na gode.
Ba wani abu.
A wannan lokacin ne Yesu ya miƙa hannunsa ya ciro ni, kuma na tsaya tare da shi. Nan take na tsaya a kan ruwan da kansa. Ya kamata ku zo ku saurari koyarwarsa, shi ne hanyarmu ta samun ceto.
Ka bishe mu, Bitrus. Kar ka damu, ma'aikatana za su kula da kwandunanka. Marmari nake na ga mutum mai tafiya a kan ruwa.
Jira nike in ga an kada kai a gwajin nan don ka dawo hayacinka.
Ku zo don ku sadu da wasu daga cikin almajiransa, dukkanmu abokan juna ne sosai.
Anya, ba dai aminan juna suke ba.
Jiwai kawai Yahaya da ɗan uwansa suka tafi wajen Yesu, wai don ya musu alkawari don ya martaba su lokacin da ya zama sarki.
Kuma me yasa ba za mu kasance a wuraren ɗaukaka ba?
Domin akwai almajiran da suka fi cancanta da sanin sha'anin sarauta da mulki.
Ai gaskiyar Yahuza, me yasa sai Yahaya? Don me ni ma ba za a martaba ni ba?
Kana so tabbataccen ansa wannan tambayar? Bitrus, wanda ya nutse kamar dutse.
Ai kuwa na fito daga cikin jirgin. Ina ban gaskiyarka take da Yesu yake tambayar mu?
Me kake zargi na a kai?
Yana zuwa.
Sanda zuwa Joy da Gizmo, na gode da kuka kawo mana abinci.
Ya san ni, Yesu ya san sunana.
Idan kana so ka zama babba, dole ka mai da kanka bawa ga dukkanin mutane. Kamar yadda Ɗan Mutum bai zo don a bauta masa ba, amma don ya yi bauta, ya kuma ba da ransa don fansan mutane. Yanzu ku tafi, gobe mu tafi Urushalima tare.
Yahuda, abin sha'awa!
Kamata hayaniyar tafi haka, don shi ne sarkinsu nan gaba. Kuma Yesu bai kamata ya hau jaki ba, doki ya kamata ya hau. Wannan ba buƙatar mu ba. Idan fa ha zai zama sarki, to lallai sai ya fara nuna halin sarauta.
Don Allah jama'a, kada a yi cunkoso. Kowa zai samu lokaci ya sa hannu nan gaba.
Giz, me kake yi?
Kula da taron aikina ne a matsayina na manajan Chris.
Aikin san ya kamata na fara shiri na zama babban tauraro.
Yana jan ra'ayin jama'a da irin wannan shigowar nashi.
Na ga taron da ya fi haka.
Baka ga suna kaɗa ganyen dibino ba? Alaman nasarar jarumi kenan. Ko Roma ta shirya yin musanyen jarumi Yesu da Kaisar? Yesu Banazare, ka kwantar da hankalin taron nan yanzun nan, kana tada hankalin jama'a.
Ina dai gaya muku, ko waɗannan mutanen sun yi shiru, ina tabbatar muku duwatsu ma sai sun ɗauki sowa.
Haka yake, ba mai iya hana tauraro tashe.
Yahuza, wannan ya wuce gona da iri, ka gane?
Zai tafi haikali yanzu, komai zai natsu.
Wai!
Ke sai da dabbobi a cikin haikali.
Tun asali akwai masu sai da dabbobi don hadaya, kuma masu musanyen kuɗi na ta canzawa matafiya sulallansu da kuɗin wannan yankin. Ina mamakin ina Yahuza da Yahaya suka tafi. Kamata mu tarar da sunan tare da Yesu.
Nan gidan Ubana ne da za a kira shi gidan addu'a domin dukan al'ummai. Amma kun maishe shi ya zama gidan ɓarayi.
Aikin banza, yau kam ba zai sha da daɗi ba.
Giz, mu tafi, kamar dai akwai wata matsala.
Mai gida, yin hakan zai kawo mana mummunan sakamako a wannan garin. Bari mu tafi.
Gashi lokacina ya kusa, kuma ina da sauran aiki a gabana.
Yesu na tada tarzoma a haikali. Idan ka isa za ka ga abin da yake yi.
Ka bari gani ya kori ji.
Chris, kana zaton za su kama Yesu ne?
Ban da tabbas, amma dole mu ɗauki hankalinsu don mu gargaɗi almajiran. Giz, ka ɗan yi mana hanya da za mu haura can sama mana.
To. Barka da zuwa cikin jirgin Gizmo.
Shirya Giz, bayan uku.
Uku. Haka ne na yi barna, sai dai a ganina mun gama aikinmu a nan.
Yahuza, Bitrus!
Yawa, Chris, ina ka shiga?
Ya kamata mu yi wani abu, sojojin Roma ana zuwa. Ina zaton shiri suke za su kama Yesu.
Na ga maka wannan bai kasance kamar yadda ya dace ba.
Ba su da hujjar kama shi. Yesu na koyarwa da kuma hidima ga jama'a.
Ya gaji Bitrus, yana so ya ziyarci Maryamu da Marta a Betanya don ya ɗan huta.
Wannan shine tawayen naka, Nation? Daina ɓata mini lokaci.
Marianos!
Dakata, mace, kina ɓata mai mai tsada, ma sai da man don taimakawa gajiyayyu.
Rabu da ita, ta yi wannan domin shirin jana'iza na ne. Ba za ku taɓa rasa matalauta a tsakaninku ba, amma ba za ku kasance da ni kullum ba.
Me yake nufi?
Farin ciki da ka fahimce ni.
Nawa za ka biya don wannan?
Ga azurfa ƙwara 30. Yaushe za ka miƙa mana Yesu?
Yayin da lokacin ya yi.
Gizmo, wai me kake haka?
Yawwa, na umarci mai hoto ya ɗauki hoton Chris tare da Yesu domin ya ƙara samun farin jini a kafar sadarwa.
Mai hoto? Gizmo, lokacin ba a kirkiro kamara ba.
Lallai, amma sun iya zana mutum nan take.
Sallame su yanzu.
To jama'a, an gama.
Chris, ko za ka taimaka mana da ruwa a kwano da tawul?
Eh, tabbas, zan samo maka yanzu kuwa. Joy, Yesu na buƙatar ruwa a kwano da tawul, je ki kawo.
To wasa nake yi. Kai mai kake yi, Chris?
Ahab, mu ba ma aiki, ko Yesu? Mutane ne ke mana.
Haba, har yanzu baka yi koyi da ni ba, Chris.
Ba haka ba, eh, dama ina nufin. Kai, amma na kwafsa.
Wannan ba aikin da ya dace da sarki ba ne. Bayi ke wanke sawayenmu yayin da muka dawo daga tafiya, ba aikin sarki ba.
Na fahimce ka. Wannan ai ba halin tauraro ko yadda sarki, ka gane? Me isa yake haka?
Ba za ka taɓa wanke ƙafata ba.
Idan ban wanke ka ba, to lalle baka da rabo tare da ni.
Ubangiji, ba ƙafata kaɗai ba, wanke hannayena da kuma kaina.
Wanda ya yi wanka baya buƙata ya wanke komai, sai dai kafafunsa kawai. Kuna kira na Malam da Ubangiji, daidai ne, saboda haka ɗin nake. Kuma idan Ubangiji da Malaminku na wanke kafafunku, ya kamata ku yi hakan nan wa 'yan'uwanku. Yanzu da kun san lamuran nan, Allah zai albarkace ku in kun aikata.
Chris, lafiya kuwa?
Ya kusan zama sarki, Giz. Fitaccen tauraro ne, ka gane, kowa ya san kimar da Yesu yake da shi. Amma gashi can ciki, sai wanke ƙafafu yake yi.
Hakika, hakika ina gaya muku, waninku zai bashe ni.
A'a, ba haka ba, wannan ba shi yiwuwa, ba gaskiya ba.
Abin da za ka yi, yi maza.
Yahuza, ina za ka je?
Yesu na buƙatan wani abu ne?
Sai mu samo mishi.
Mu, da gaske?
Wannan jikina ne, wanda za a bayar domin ku. Ku riƙa yin haka domin tunawa da ni kullum. Karɓi wannan, ku sha. Wannan jinina ne na sabon alkawari wanda za a zubar don mutane, don gafaran zunuban mutane da yawa.
Menene, Chris?
Ban sani ba, ba komai.
A'a, na tabbata akwai wani abu.
Dama na ɗauki kaina kamar wani babba ne.
Ina ta wani kuri a can gida. Kin gane?
Ai kai babban yaro ne, Chris. Za ka ci gasar nan ta raye-raye ta duniya.
Amma Yesu ya fi kowa tashe a duk duniya. Kuma burinsa kawai shine ya yi bauta, ya kuma nuna mana yadda za mu yi ƙaunar juna. Na yi mummunar fahimta da zama fitaccen tauraro. Ba don so kaina ba ne, don ƙaunar sauran mutane ne.
Chris, kamar za mu koma gida.
Uba, ba ni roƙonka ka ɗauke mabiyana daga duniyan nan, amma ka kare su daga wannan mugun. Wannan ita ce ranar da Ubangiji ya yi, mu yi farin ciki, mu yi biki a cikinta.
Joy, ki yi haƙuri da halina na da.
Eh, lallai ka yi koyi da Yesu.
Gizmo, kai ma na gana maka azaba, ina ta waina ka. Za ka yafe mini?
Tabbas, wato kana nufin ba zan ƙara yi wa mutane kuri da wannan sifikar a madadinka ba kenan?
Ƙwarai da gaske haka nake nufi, Giz. Daga yanzu za mu fara tunanin hidimta wa mutane. A'a, na kusa manta. Ƙungiyata. A, yawwa, bari in taimaka maka.
Na gode, Chris. Ya na ji hannuna ya sankare. Wasa ne! Wasa nike yi. Ya gayu, Chris ɗinmu ya dawo. Ba barazana kuma.
Yawwa, haka ya kamata halin fitacce ya kasance.
Yesu ka mutu domina, ka tashi domin cetonmu. Gafarta mani zunubai, ya mai ceto abokina. Canja ni, sabunta ni, taimake ni, ni naka ne. Canja ni, sabunta ni, taimake ni, ni naka ne. Ka maida ni, ka maida ni, ka maida ni, ka maida ni, ka maida ni. Yesu ka mutu domina, ka tashi domin cetonmu. Gafarta mani zunubai, ya mai ceto abokina. Canja ni, sabunta ni, taimake ni, ni naka ne. Canja ni, sabunta ni, taimake ni, ni naka ne. Ka maida ni, ka maida ni, ka maida ni, ka maida ni, ka maida ni. Canja ni, sabunta ni, taimake